فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillah, alhamdulillah, salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammad kare kalkilla. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da warhaka kuma barkanmu da haɗuwa a sabon shiri kuma a sabon gidan talabijin. Sabon shiri mai suna Fasalu Ahla Dhikr, ma'ana ku tambayi malamai, a sabon gidan talabijin wato Khalifa TV, wanda ni Isa Ibrahim Kaura zan riƙa gabatarwa. Wannan shiri shiri ne sabo fil wanda muka nemi alfarma ɗaya daga cikin 'yan uwa jagorori a addini, na ci jagorori waɗanda ake jin su kuma ake ganin su wurin gudanar da al'amura na addinin musulunci, wanda kuma na iya cewa ba baƙo ba ne a wannan gidan talabijin na Khalifa TV, wanda insha Allahu ta'ala za ku gani tare da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Za kuma karanto tambayoyin da ku 'yan uwa kuke aikowa a wannan fili ko a wannan shiri domin ansa su. A saboda haka shehu malamin da muka samu don ansa tambayoyinku shine ɗan uwa Saidul Jalil, wato Sheikh Manur Adam Koza, wanda yake limami ne a babban masallacin Juma'a, ko in ce ɗaya daga cikin manyan masallacin Juma'a da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da ke Gishiri Katamfe a daina babban birnin tarayya Abuja. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An zo lafiya?
Alhamdulillah akramakumullah.
Ya ake da jama'a akarmakallah?
Alhamdulillah, sai alkhairi akramakumullah.
Masha Allah, wadda ce muna ɗauke da farin ciki ƙwarai da gaske ganin cewa yau ne farkon haɗuwar mu da 'yan uwa daga nan Khalifa TV a kuma wani sabon shirin da ake za a riƙa amsa tambayoyin 'yan uwa, shi ma dai sabo fil mai suna Fasalu Ahla Dhikr, wanda su Khalifa TV sun yi tunani ƙwarai da gaske suka ba shi suna da sunan aya Alƙur'ani.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am, na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wato na san dai idan aka ce Fasalu Ahla Dhikr, magana ne akan ku tambayi malamai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To insha Allah akramakallahu, za mu riƙa gabatar da tambayoyin 'yan uwa zuwa gare ku a wannan fili don ansa su.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na san farko za ku gaisa da masu kallon mu, Allah bashi sai mu shiga shirin kai tsaye.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa da muka haɗu a wannan sabon gidan talabijin mai albarka na Khalifa TV, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.
To masha Allah, masu kallon mu, za mu shiga shiri kai tsaye. Akwai ka'idan da za a bi domin aiko mana da tambayoyi don Allah masu ma'ana. Sannan kuma muna so a kauce wa duk wani abu da zai zama wato an saba tsari na Khalifa TV. Da farko dai muna so a aiko mana da tambayoyi ta hanyar namban wayan da zan faɗa, ko dai a turo a aiko da tambaya ta text message ko kuma a manhaja na WhatsApp ko kuma a murya. Amma da yake gidan talabijin ɗin nan da Hausa ake magana, sannan kuma shirye-shiryen mu duka da Hausa ne, za mu so in za a yi murya a aiko mana da Hausa, in za a rubutu a aiko da Hausa. Amma idan abun ya yi nauyi, wataƙila mutum yana jin Hausa amma ba zai iya rubutawa ba, muna ba da uzuri kamar yadda management suka ba mu dama, zai iya aikowa a rubuce da Turanci ko ya yi murya da Turanci ko kuma da Larabci. Waɗannan guda biyu banda Hausa su ne za mu iya amfani da su. Don Allah a kiyaye kar a aiko mana da hoto mai motsi, bidiyo kenan, kar a aiko mana da hoto ko kuma wani labari wanda ake ganin cewa kamar muna da buƙatarsa. Don Allah a yi haƙuri da wannan, kawai dai a aiko mana da tambayoyi masu ma'ana waɗanda kai da ka aiko da tambaya ko ke da kika aiko da tambaya za ta amfane ki, za kuma ta amfani sauran al'umma. Lambar da za a riƙa aiko mana da tambayoyi a shirin Fasalu Ahla Dhikr ita ce kamar haka, wato 08064330190. Zan ƙara maimaita lambar: 080643301 afwan, 0190. Wannan ita ce lambar da za ku aiko mana da tambayoyi masu ma'ana a wannan fili na Fasalu Ahla Dhikr, wato ku tambayi malamai. Akramakallahu, mai tambaya na farko a shirin farko a sabon gidan talabijin na a Khalifa TV yana cewa, don Allah malam, ka yi mana ƙarin haske akan manyan 'yan kasuwa da suke sawa ana ƙera masu waɗansu kaya na siyarwa daga ƙasashen waje, wato ƙasashen da suka samu ci gaba, kuma Da gangan ake masu kayan marasa inganci don su ci ƙazamar riba?
Na'am.
Wannan ita ce tambaya ta farko da mai tambayan yake so a yi masa ƙarin haske.
To, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan yayi kama da tambaya kuma yayi kama da ƙarin haske kamar yadda ya faɗa. Ba tambaya ba ne kai tsaye, ƙarin haske ne.
Mm, dama ya ce ƙarin haske. Mm.
To, jan hankali da za mu yi wa 'yan kasuwanmu, na farko 'yan kasuwa su san cewa fa abin da suke yi ibada ce.
Na'am. Na'am.
Kasuwanci fa ibada ne.
Mm.
Kar mu ɗauka cewa kasuwanci wata hanya ce kawai ta aje a nemi kuɗi a ci ƙazamar riba.
Mm.
Ko a ilimin kasuwanci, masu ilimin kasuwanci suna cewa duk mutumin da ya sanya ƙudiri na zai yi kasuwa don ya samu kuɗi kaɗai, to wannan ba ɗan kasuwa ba ne.
Mm. Mm. To, masha Allah.
Ƙa'ida ƙudirin da ake sawa shine zan yi wa al'umma hidima.
Mm.
Sai misali sai ka zo sai ka iske mutane a wata ma'aikata ko a wajen wani masana'anta, idan rana ta yi sun baro gidajensu, gidajensu nesa ne, ba za su iya komawa gidajensu su ciyo abinci ba saboda in sun tafi lokaci zai ja da sauransu, da rana suna ta neman ya za a yi su samu abinci.
Mm. Mm. Mm.
Sai ka zo kusa da wurin sai ka yi restaurant. Da niyyar wurin sayar da abinci.
Wato gidan sai da abinci.
Da niyyar waɗannan mutanen da suka baro gidansu tun da safe ko ba za su koma ba sai da dare.
Masha Allah. Mm.
Dole za su buƙaci abinci da rana.
To.
To don haka da suka zo yanzu da rana a wurin ba mai abinci, ya za su yi?
Mm.
To bari in taimaka musu kar su wuni da yunwa.
Mm.
Asali shine hadafinka cikin wannan, to kuma sai zama hanyar samun kuɗinka.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Riba biyu kenan.
Riba biyu, amma ka yi don hidiman al'umma.
Masha Allah.
To duk ɗan kasuwa ya ji a ranshi cewa kasuwa kaza da zan yi, hidiman al'umma ta ce zan yi.
Mm. Na'am.
Wabittali wannan hidiman kuma sai ta jawo maka samun duk da kake tunanin samu.
Allahu akbar.
To duk wanda ya sa wa kasuwancin shi ƙuduri da cewa hidiman al'umma zai yi, to wannan ba zai iya cutar su ba.
Mm.
Amma wanda ya sa wa kanshi cewa neman kuɗi zai yi ko ta wace fuska, to shine a nan ne a kankin kanshi shi kawai ya za a iya samu kuɗi.
Na'am. Mm. Mm. A kankin kansa.
To shine zai je dan ƙoƙarin ya ci riba sai ya cutar da al'umma wajen samo musu kaya, sai ya haɗa algushu, sai da abubuwa mabambanta.
Mm. Subhanallah. Subhanallah.
To wabittali sai ya zamana ya zama kasuwancin shi ba albarka a ciki.
Mm.
Bayan bai hidiman al'umma ba.
Mm.
To kiran da za mu yi wa mutane na farko su sa a ransu cewa abin da suke na kasuwanci hidiman al'umma suke yi.
Mm.
Albarkar wannan hidiman da suke al'umma sai Allah ya sa albarka cikin wannan hidiman sai su samu abin da za su rayu, su samu duk ribar da za su samu.
Allahu akbar. Mm.
Na biyu ibada ce.
Mm.
Ibada ce.
Mm.
Tunda kasuwanci ibada ne, yadda idan ka tashi sallah ba za ka ɓata ta ba, duk abin da zai ɓata sallah za ka kiyaye.
Mm.
To a kasuwancin ka ma ka yi ƙoƙari duk abin da zai ɓata kasuwanka shi ma ka kiyaye.
Mm.
Dan ka samu lada, ka samu riba, ka samu lada, ka yi wa al'ummanka hidima.
Mm. Allahu akbar.
Idan mutum ya kiyaye irin wannan to sai ka ga masu kwana sallah ma da masu wuni azumi ba su isko shi ba saboda hadisin zahaba ahlud duthuri bil ujuri.
Mm.
To amma kuma ya kamata mu ma da ba 'yan kasuwa mu fahimci wani abu.
Mm. Mm.
Cewa an je ƙasashen waje an ƙero kaya marasa inganci. To ɗayan biyu fa ya kamata mu fara tambaya, shin waɗannan kayan waɗanda idan an yo marasa inganci ne za a cutar da rayuwa, za a cutar da dukiya? Misali zan yi kayan gini ne za a je a yi oda.
Mm. Mm. Mm.
Kayan ginin nan akwai waɗanda suke da inganci za a iya yin gini standard ba a jin tsoron rugujewa.
Mm.
Akwai kuma waɗanda za a je a kawo marasa kyau wanda ta iya yiwuwa da an yi ginin zai iya rugujewa saboda rashin inganci.
Mm. Mm.
To wannan kam haramun ne ka je ka zo da irin wannan kayan komun yadda za ka wa mutane sauƙi in ka kawo, saboda sauƙin zai zo ba sauƙi ba ne.
Mm. Mm.
Za su yi asarar dukiya bayan sun gina, za su yi asarar rayuka.
Mm.
To irin wannan. Amma idan kayan suka zo ba waɗanda za a cutu ba ne.
Mm. Sai dai ba su da value, ba su za su daɗe sosai ba.
Misali, yawwa misali wayan hannu, misali kamar agogon hannunka, akwai agogon da take da ingancin da in an zo za a iya saida 100,000 kaza.
Mm. Mm. Mm.
Akwai agogon da daman kai mai saye da ni da na yi oda daga waje mun san ba za ta wuce 5,000 ba, 10,000.
Mm. Kuma kowa da ƙarfinsa.
Kuma kowa da ƙarfinsa.
Mm.
Ka san ba za ka sai agogon 10,000 ba ka ce value ɗinta da ingancinta daidai ta 100,000 kaza.
Na 100,000 ba zai yiwu ba.
So kaga wannan idan irin waɗannan ne, to abin da ɗan kasuwa ya kamata, daman dole sai an samu masu kuɗi da yawa masu inganci saboda waɗanda suke da damar mallaka irin wannan.
Mm.
Yanzu misali 'yan wayoyin da muke riƙewa masu arha.
Mm.
Idan aka ce ai ba waya sai ta miliyon kaza, sai ta 100,000 kaza, mai 50,000 ba zai waya ba.
Mm. Mhm. Gaskiya ne.
To shi ma sai a duba buƙatar sai a je sai a rage mata value ta 100,000 kaza ɗin nan ta miliyan kaza sai a rage mata value sai a dawo da ita har 100,000 har 50,000 dan mai 50,000 mai 100,000 ya samu.
Mhm. Mm.
To wannan babu laifi idan irin waɗannan kayan ne.
Mm.
Abin da ake ƙi abu guda biyu.
Mm. Mm.
Na farko a yi gishi. Algishu shine Ka je ka yo marar inganci, sai ka yi mata wani jaka ko wani frame wanda za ka zo a idon mutane ka nuna mai inganci ne, sai ka zo sai ka saida ta a matsayin mai balu kaza, alhali ba wannan ba ne.
A ɗauka. Mm.
To wannan an yi algushu.
Mm.
Shi kuma idan aka yi algushu, hadisin al-Imam Muslim wa riwaya daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man gashana falaysa minna.
Mm.
Al-Imam an-Nawawi da ya zo fasara hadisin nan, da ya zo sharhin shi, sai ce ya isa mutum hadari, annabi ya ce baka cikin mu.
Mm. Mm. La ilaha illallah.
To duk ɗan kasuwan da zai je yayo abu mara inganci, sai ya sa a yo mai wani alaman inganci, ya zo ya saida da wannan tsadar dan ya ci ƙazamar riba. Kusan ina ga kamar akan shi ne shi mai tambaya yake magana.
Mm. Gaskiya ne.
To wannan ya zo mai algushu, ya zama baya tare da Annabi Muhammad.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma ya kawo shi a matsayin wannan mai ƙaramin balu ne, ni mai saye da shi mai saida duk mun san haka. To a nan kuma a buɗe, to babu algushi kuma babu cutarwa dan yayo mara inganci, daidai buƙata abin da zan iya saya ne yayo mini.
Mm. Wato a buɗe kenan. Mm. Mm. Mm.
To a nan sai a neme shi da kar kuma ya tsawwala.
Mm.
Shi kuma idan ya tsawwala, ya fita daga wata addu'a da manzon Allah ya yi wa wasu mutane.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Bukhari, ina ganin riwaya daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yake cewa rahimallahu mri'an samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara wa samhan iza iqtara wa samhan iza qada.
Mm. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yace Allah duk ɗan kasuwa, duk mutumin da ya zama in zai sayar da abu zai yi sassauci, zai tausaya, ya rangwame cikin tausayin, to Allah ka ji kanshi.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Duk mutumin da idan zai saida, kaga mai saidawa shine zai yi rangwame, kar ya matse mai sayi, ya dan daga masa, shi ma in ya ci yan riba yar kaɗan sai sa mata albarka, shi ma mai sai ya samu sarara. To haka wanda idan ya zo saye shi ma zai yi rangwame, shi kuma kar ya matse ribar ɗan kasuwa.
Mm.
Kana ganin ai idan ka sai kaza ya samu riba mai yawa, kai ko kana kyashin ya samu wannan, bari ka matse shi sai ka ji kawai ya samu ɗan abin da zai ci kaɗai ya fita.
Mm.
To kai ma wannan baka kyauta ba.
Mm.
To sai annabi ce wanda shi ma in ya zo sai zai rangwame, shi ma Allah ya ba sa rahama.
Mm.
Haka ya zana da wanda in zai ba da bashi zai yi rangwame cikin badawa, in ya zo amsa zai yi rangwame cikin amsa, duka Allah ya musu rahama. To a nan idan ya je ya samo masu sauƙi, da Allah in ya zo kar ya tsawwala riba.
Mm.
Idan ya tsawwala riba ya fita daga waccan addu'ar, amma kuma bai yi laifi ba, bai yi laifi ba.
Mm.
Amma in ya sassauta ya shiga cikin wannan addu'ar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa rahama, Allah masa rangwame. Amma idan yayi algushi, shi kuma ya fita daga cikin da'irar mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da su, hasali shi ya zama laisa minna, man gashana fa laisa minna. To wannan dai shine a taƙaice.
Mm.
Idan kaya ne da za su bayi zuwa ga cutarwa an yi marasa inganci, to wannan dole yau mai inganci duk tsada shi, kar ya kawo abu mara inganci wanda dan za a biya arha a saya amma a halaka.
Mm. Mm. Da akan kula da yake mai tambayin yana magana ne akan mutum ya sa a yi masa.
Yes.
Idan kuma ya je siyowa shi ba shi ya sa aka yi ba, amma sai ya zama wurin siyowan duka marasa ingancin ne. In ya zo ya ajiye ya sayar a hakan akwai wani laifi a ciki?
To idan ya je ya sayo, kila bai sani ba ya sayo marasa inganci.
Mm, matsalan eh.
To in ya sayo sai ya gane ba su da inganci, to zai sake koma dai maganar da muka yi a farko.
Mm.
Shin idan ya ci gaba da sayar da wannan mara ingancin, akwai cutuwa ga rayuwar ɗan adam ɗin da zai saya?
Mm.
Akwai cutuwa ga dukiyan shi? In ya gane akwai cutuwa, ya yi haƙuri ko ya maida wa kamfani ko ya ɗau asara Allah ya maida masa, amma kar ya sai da abin da mutane za su cutu.
Mm. Mm.
Idan kuma irin waɗannan ne waɗanda babu cutuwa, sai dai kawai balu ɗinsu ne bai kai irin wancan ba, to sai ya dawo da su a matsayinsu na balu ɗinsu, ya sai da mutane akan balu ɗinsu, kar ya algushu, ko kuma ya maida wa kamfani ya ce sun ha'ince shi su biya shi, amma dai kar dan an cuce shi, shi kuma ya zo ce zai rama cuta akan wani, wannan ba daidai ba ne.
Gwargwadon eh. Mm. Ya ce To masha Allah.
Alhamdulillah.
Akramakallahu mai tambaya na gaba yake cewa yana magana ne akan aure babu istibra'i, ya auren ya al'amarin yake. Kuma idan na fahimci mai tambayan a sane ake ba ta yi istibra'i ba kuma sai aka yi auren, ya lamarin yake.
To, ya kamata da farko mu san menene istibra'i.
Mm, gaskiya ne.
Istibra'i shine jini da ake yi na kuɓutar da mahaifa.
Mm. Mm.
Kamar idda yake, kaɗai bambancin shi da idda, shi idda daga aure zuwa aure, shi kuma istibra'i ba daga aure ba ne.
Mm. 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 To.
Idan mace ta yi aure, ta sadu da mijin, sai auren ya mutu suka rabu, to kaga dole ba za ta yi wani aure ba sai ta yi idda.
Mm. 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 Mm.
Menene ma'anar iddar?
Mm.
A tabbatar da cewa babu ɗan wancan mijin na baya.
Mm. Shine sanadin iddan nan da ake
Wannan shine asalin idda dan a tsarkake nasaba, kar a cakuɗa nasaba.
wanda aka fito daga wurin. Mm.
Idan babu idda, kawai da mutum ya saki mace Wancan kawai sai ya zo ya faɗa ya aura. To za a yi ta haɗa nasaba. Ƙila ɗan wancan ne a gidan wancan, ba a sani ba. To shi ko kiyaye nasaba yana daga cikin ad-daruriyatul khams.
Na'am.
Dole a kiyaye nasaba. To dan haka sai zamana wannan a aure kenan sai a ce idda. Idan ba a aure ba ne, to shi istibra'i ake cewa. Ta ya ne ake yi ba aure ba? Misali, baiwa ce a hannun wani yana takarta, sai niyyar zai sayar. Kaga ba aure ba ne. To wanda ya saye ta, in dai a gidan wanda ta fito yana takarta, yana saduwa da ita, to shi wanda ya saya ba zai sayar da ita ba sai ta istibra'i.
To.
Dole sai ta yi jini dan a Matuƙar wancan yana kwanciya da ita.
Idan da sharaɗin yana kwanciya da ita. Eh, amma idan babu shi kenan.
Shikenan.
To.
Idan kaga kenan dan kar a je dan shi ya tafi gidan wancan.
Mm.
Idan kuma zina ce, mace ta je ta yi zina, to ita ma ba za ta yi aure ba sai ta tabbatar a wannan zinar babu ɗan wannan mai zinan tare da ita, sai ta yi jini.
Mm. Wal billah. Mm. Mm.
An tabbata yanzu kubutacciya ce, duk wanda ya je take ta kawai yanzu ɗan shi ne cikakke ba haɗari.
Mataki biyu kenan.
Yawwa, mataki biyu kenan.
Mm.
Ko kuma tana iya yi wa istibra'i daga shi zina, kaga abu ne da aka yi da gangan.
Mm.
Ta iya yiwa faɗe ne aka yi wa mace.
Mm.
Kaga wannan ba ta da laifi.
Mm.
To amma duk da haka sai ta istibra'i.
Na'am.
Ta iya yiwa kuskure aka samu.
Mm.
Malamai suna faɗin ghalat a cikin saduwa ko shine misali, ko da yake wannan ba'idi ne a zamanin da muke rayuwa, amma duk da suna faɗa sai a yi misali da irin shi ma ana istibra'i.
Mm. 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 Kuma karatu ne. Mm.
Misali mutum ne sai ya zo bakunta wani gida,
Mm.
sai ya zo da iyalin shi, sai aka ba shi masauki a gidan, aka ce ga ɗaki nan daman da muka aje dan baƙi ko masu iyali.
Mm. Mm.
Sai ya zauna da matar shi kwana ɗaya kwana biyu, sai ce to zai wuce, ya zo Abuja, bari mu misali da Abuja, ya zo Abuja gidan Malam Isa, sai Malam Isa ya ba shi aron ɗaki saboda yana da iyali.
Mm. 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 Mm.
Sai ya aje iyalin shi a nan kwana ɗaya biyu, sai ce zai wuce Lakwaja, zai yi sati 2 ya dawo, zai bar ta a nan.
Mm. Mm. Ita kuma zai bata. Mm.
Sai aka ce to ta ci gaba da zama a ɗakin baƙi.
Mm.
To tafiyar shi da kwana 2 sai aka yi wani baƙo shi kuma shi ma da iyalin shi, sai ya zo maka.
Mm. Mm. Mm.
To kuma ɗakin da kake saukan mutane masu iyali misali ɗaki ɗaya ne. In sai ka ce wato wannan mata tun da ba mai gidanta ta shigo ciki, akwai ɗaki a ciki wanda sai matar sabon baƙo sai su sauka a ɗaki ita da mijinta.
Mm. Mm. Alabashi sai matar sabon baƙo ta Mm.
To shi ma da ya aje matar shi sai ce to shi kuma zai je Kaduna, bayan sati 2 zai dawo.
Sai tafiyan ta koma sabon. Mm. To fa.
To wancan ya tafi Lakwaja ya ce ya bar matar shi a nan, bayan sati 2 zai dawo.
Mm. Mm. Ba.
Bayan ya tafi bai sani ba an yi moving ɗinta. To yanzu da aka bar bako na biyu mai zuwa Kaduna, shi kuma matar shi sai ta ci gaba da zama kafin mijinta ya dawo. Sai wancan miji na farko na Lakwaja sai ya dawo cikin dare, sai ya shigo ɗaki, ya san dai matar shi ya bari.
Mm. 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 Mm.
Sai ya ji mata a ɗaki, sai ya neme ta, ita ma ta san mijinta ya tafi, kila tana zaton dawo shi.
La ilaha.
Wannan duka malaman magabata a lokacin da ba waya, ba labarin ya za a yi, ba dai sadarwa.
Mm. Mm. Akwai ƙarancin dai ci gaba idan aka kwatanta da yanzu.
Yawwa to irin waɗannan su ake cewa ghalat. Sai ya take ta bai san matar shi bace, sai da gari ya waye ko bayan an yi abun sai ya gane ba matar shi bace, ita sai ta gane ba mijinta ba ne.
Mm. Mm.
To ita ma wannan akwai buƙatar istibra'i da sauransu dai.
Mm. Mm.
In ka lura bambanci kawai dukkan manufar da idda da istibra'i abu ɗaya ne, kar a cakuɗa nasaba.
To yanzu akramakallahu, yanzu kamar maganar istibra'i a wurin wannan kwamacala. Astagfirullah, ya za a yi ta maganar istibra'i? Dukansu da aurensu.
Dukansu da aurensu.
Mm.
To ita dai ita ma wannan da aka samu ghalat a kanta za ta yi istibra'i tukunna saboda jiran kafin saduwa na gaba.
Mm. Wato za ta dai kiyaye na tsawon waɗannan kwanaki na istibra'i kafin mijinta.
Eh, sai ta yi jini, sai ta yi jini kafin mijinta ya sake taɓa ta.
Eh, babu halacci saboda wannan larurar da ta shiga.
Eh, saboda wannan larurar ta shiga.
To, a nan akramakallahu afuwan, na san masu kallon wataƙila za su yi wannan tambayar.
To almuhim dai. Mm. Mm.
Akwai maganan laifi ko zunubi a nan?
To inna Allah tajawaza bi an ummati salasan al-khata'u wan nisyan wa mastukrihu alayhi.
Allahu akbar. Khaɗa'an wa nasa. Mm.
Duk abin da aka yi bisa kuskure Allah ya ɗauke zunubin.
Astaghfirullah Allah. Mm. Mm.
Kuskuren yana nan amma dai zunubin ba a rubutawa saboda kuskure, saboda mantuwa, saboda istikrahi.
Na gane. Saboda ba da gangan aka yi ba.
Kaga ai shine kamar wanda aka yi wa faɗe.
Mm.
Mun ce kaga ba ta da laifi amma kuma ai zina ce.
Mm. Mm. Kuma sai ta yi istibra'i.
To amma da ke istikrahi ne ba ta da zunubi ita.
Mm. Mhm.
Wanda dai mata faɗe yana da zunubi saboda tilasta mata yi.
Mm, tilasta mata aka yi. Shi yake da zunubi, ita ba ta da shi.
Yau wato irin wannan.
Mm.
To istibra'i kenan.
Mm.
To idan istibra'i na zina ne, na farko dai dukkan maza shine mai tambaya ke tambaya saboda duk waɗancan zaka iske kusan zamanin ba a babu su.
Mm. Wanda wataƙila kusan shi ne mai tambaya yake tambaya. Mm. Gaskiya ne.
To idan muka kalli wannan, na farko dukkan malamai sun tafi akan istibra'i wajibi ne.
To, na gane.
Istibra'i dukkan malamai sun tafi akan wajabcin shi saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ina zato Abu Dawuda ya ruwaice shi da a cikin sunan ɗin shi daga Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuta'ul hamilu hatta tada'a hamlaha wa la tuda'u ghayru dhatil hamli hatta tahida haibatan.
Mm. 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 Mm.
Duk matar da take da ciki An tabbatar da ciki, to ba a saduwa da ita sai dai in mijin ne da ya cikin.
Mm.
Amma wani daban ya zo kuma ya sadu da ita bayan wannan cikin.
Mm.
Kaga kenan a nan mai aure da aka sako da ciki ba za a yi aurenta balle a sadu da ita har sai ta haihu.
Mm. Kuma haihuwan shine idda.
Shine idda.
Mm.
Yace wadda ba ta da ciki kuma har sai ta yi haida.
Na'am.
Wannan da ya ce la tuta'ul hamilu umumi ne, ba dole sai mai aure, duk mai ciki.
Mm.
In dai ba wanda ya cikin ba, wani daban ba zai zo ya ƙara taɓa ta ba.
To. Ba zai kwanta da ita ba. Eh.
Ghairul hamili ko ghairu zatil hamli, wadda ba ta da ciki shi ma umumi yayi.
Mm. Mm.
Dan haka a nan da wadda zina ce, da wadda ghalal ne, da wadda fyaɗe ne, da wadda aure ne, dukkaninsu hukuncinsu ɗaya a nan.
Mm. Mm. Hukuncinsu ɗaya. Na'am.
Wani baya zuwa ya shayar da gonar wani.
Mm.
To wannan kenan. Lakin inda suka yi saɓani shine idan aka yi zinar sai kuma aka ƙi yin istibra'in, sai aka je aka yi aure da shi, me matsayin wannan auren?
Mm. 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 Mm.
To nan da inda saɓani yake.
To. Eh, kusan mafi yawa abin da ake tambaya kenan.
Yau wato abin da ke faruwa, ka san yana da bambanci duk lokacin da za a yi fatuwa.
Mm. Mm.
Yana da bambanci da kafin abu ya faru da bayan ya faru.
Da bayan ya faru.
Kan ya faru ana iyakance shi, in ya faru ana nema masa mafita.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To dukkan malamai ba malami ɗaya da ya ce wadda ta yi zina ba za ta yi istibra'i ba, kawai a je a ɗaura mata aure, babu shi.
Mm. Ittifaƙan.
Ittifaƙan.
Mm.
Amma bayan an yi zinar aka ƙi istibra'in aka je aka yi auren, kaga wannan already an riga an afka, to ina mafita?
Mm. Mm.
Za a ɓata auren ko ba za a ɓata ba?
Na gane. Na gane. To ya lamarin yake a karamakallah.
To shine a nan malamai sai suka bambanta.
Mm.
Wasu suka tafi akan cewa ba za a ɓata auren ba, tunda an riga an yi.
To. Allahu Akbar.
Me dalilin su? A ciki akwai al-Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifata, suka ce ba za a ɓata auren ba.
Mm.
Dan me? Suka ce to ai in ka lura daman dai muradi cikin a maganar zina nake yi ko?
Mm. Na fahimta.
Muradi cikin wannan shine saboda tsarkake nasaba.
Mm.
Sai suka ce to ai shi kuma duk maniyyi na haram ba a ilhaƙin nasaba da shi dama.
Tunda dama dai haramun ne.
Tun da zina ne. Shi ya sanya da mutum zai yi wa mace ciki a zina a haifi ɗan, ya san nashi ne amma ba zai ci gadon shi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Idan mace suka yi li'ani da miji, ɗa nata ne amma ba zai dawo ya ci gadon uba ba saboda an kore shi da sauransu.
Mm.
Dukkan dai ɗan zina ba zai ci gadon mai zinar ba saboda ba a ilhaƙin nasaba da zina.
Mm.
Sai suka ce to tun da ruwan zina haram walakantaccen ruwa ne, ba a itibari da shi a shari'a, babu laifi tun da an riga an yi auren, kawai su ci gaba da zaman su, ba za a warware ba, shikenan ba laifi.
Mm. Mm. Subhanallah.
Abinda suka kalla kenan.
To. Na'am.
To amma sauran malamai kamar al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Malik suka ce a'a, asalin auren ɓatacce ne,
Mm. Mm.
an ɗaura aure babu istibra'i, tunda ɓatacce ne a buɗe shi, a warware auren, ta dawo ta yi idda, ta yi istibra'i.
Mm. Mm. Mm.
In mijin da ya kwanta da ya aure ta da wannan iddar da wannan rashin istibra'in ya sadu da ita, har wa yau sai ta yi idda, sannan kuma sai ta sake aure.
Mm.
To a nan ne kuma a buɗe auren bai yi ba tun da asalin auren ɓatacce ne.
Wato a taƙaice dai a buɗe auren bai yi ba. Eh. Mm.
To ɓataccen aure buɗe shi ake, ba saki ba ne dama. An san akwai bambanci tsakanin saki da buɗe aure.
Mm.
To tun da ɓataccen aure ne buɗe shi ake.
Mm.
Wannan shine kaulin Imam Malik da Ahmad ibn Hanbal.
Mm. Mm.
Amma waɗancan sun ce a tun da an riga an yi shikenan za su ci gaba da zaman su.
A nan akramakallah, misali idan ta ɓoye da ita da danginta da 'yan uwanta da masu ɗaura mata aure, shi kwata-kwata da shi da masu nema masa aure ba su sani ba cewa akwai istibra'i a tare da ita.
Na. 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 Na.
Sai aka yi auren.
Na.
Ya kenan?
To a nan in har ya riga ya faru, abin da malamai suke ba ta shawara da ita da duk wanda ya san an yi, kar ma su tona.
Mm. Mm. La ilaha illallah. Ai shiru kawai.
Tunda Allah ya suturce, kar a tona, kawai ta tuba kyakkyawar tuba, ta yi ta neman gafarar Ubangiji, a wuce wurin, ta yi taubatan nasuhan.
Mm. Shi bai gane ba. A tafi a haka. Akramakallah.
Dalili yanzu buɗawar zai kuma jawo matsaloli da yawa.
Mm. Mm. Allahu Akbar.
Zargi zai shiga tsakaninta da shi da ita har abada, da dangi da sauransu.
Da danginsu da nata.
To tunda Allah ya suturce ta har aka zo wannan gabar, kuskure ne kan kuskure aka yi ta ɗorawa.
Mm.
An zo wata gabar da yanzu kuma in dai haka ne, malamai suka ce to ta ja bakin ta shiru, ta neman gafarar Ubangiji, kar ta faɗa masa, sai a wuce wurin kawai.
Allahu Akbar. Na gane.
To wannan shine dai. Ko da yake akwai ma wani kauli da mai Hashiyatul Adawi yayi a sharhin risala, wa sharhi da ya hashi akan sharhin risala na kitabu Kifayatu Talibur Rabbani ko, shi a wurin shi ma yana cewa idan har mace Ta yi zina.
Mm. Sharhin risala. Mm. Mm. Mm.
Amma shi wannan ya tsananta, ya ɗauki kawai ka'idar istibra'i da idda kawai kalle su a matsayi ɗaya. Ka san idan mutum ya auri mace cikin idda, ya sadu da ita cikin idda, to tahrimi ne abadi.
Mm.
Za a raba auren kuma har abada ba za su ƙara aure ba.
Su ɗin nan dai ba za su koma yin aure.
Ba za su ƙara ba. Ya aure ta idda, ya kwanta da ita idda. Man manista ajala bi shay qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, ka'idan da suka ɗauka kenan.
La ilaha illallah. Mm.
To dan haka to shi mai Adawi sai cewa to yana ganin ma ko a zina ce mace sai ta ƙi.
Mm.
Ya ce na farko dai ya kamata mu sani hukuncin mai idda iri ɗaya ne da hukuncin mai istibra'i.
Mm. Mm.
Yadda ba za a nemi auren mai idda ba tana cikin idda, ba za a nemi auren mai istibra'i ba tana cikin istibra'i.
Na'am.
Dan haka kuma yadda auren ta yake ɓatacce ba za a yi aure ba ita ma. Ya ce kuma idan wani ya zina da wata ta ƙin istibra'i, sai wani ya zo ya aure ta, ya san ta yi zinar ba ta yi istibra'i ba, wani daban ya aure ta ya take ta, sai ce kashi yana ganin yadda idan a aure aka yi haka ta haramta har abada, yana ganin har a wannan ma.
Mm. Mm. Mm.
To amma dai wannan wani kauli ne wanda ya shaddada a ciki.
Shi Mm. Na gane.
Almuhim dai da jumhur sun tafi akan cewa na farko dai mu sani istibra'i shi dole ne, amma idan an riga an yi aure ba a yi ba, to wasu daga cikin malamai sun ce ba za a buɗe auren ba, wasu kuma suka ce a'a za a buɗe shi saboda dai waɗannan hujjoji da muka ambata a baya.
Mm. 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 Akramakallah, kafin mu tafi tambaya na gaba, menene gundarin fassarar istibra'i?
Na'am. Istibra'i kubutarwa, neman kuɓuta.
Kubutarwa. Na'am, masha Allah.
Eh, gashi can a hadisi, wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a bi dinihi wa irdihi.
Mm. Yadda gaskiya ne.
Istibra'i wato neman kuɓuta kenan.
Mm.
Eh.
Akramakallah, za mu tafi hutun rabin lokaci.
To masha Allah.
Allah bashi in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah. To masha Allah.
Masu kallon mu, kuna tare da mu ne daga nan Khalifa TV a shirin Fasalu Ahla Dhikr, shirin da Sheikh Munir Adam Koza yake fassara ko kuma yake bayani a cikin amsa tambayoyin da ku kuke aiko mana saboda matuƙar muhimmancin ku a Khalifa TV.
Alhamdulillah.
Saboda matuƙar muhimmancin ku a nan Khalifa TV. Za mu tafi hutun rabin lokaci, Allah bashi in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku biyo mu.